Ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ta sanar da cewa har yanzu bata yanke ƙaunar komen aurenta da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso ba. 'Yan Kongo na dakon jawabin shugaban ƙasar su Felix Tshisekedi bayan karɓe iko da birnin Goma da 'yan tawayen M23 suka yi. Ƙulla ƙawancen siyasa tsakanin jam'iyyun 'yan mazan jiya da na masu ƙyamar baƙi cin fuskar demokaradiyya ne, in ji shugaban gwamnati Olaf Scholz. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko sai da yawo ta tabbatar da cewa ta haƙiƙance ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar a wannan Laraba. Amma kuma ƙungiyar ta ce ƙasashen na da wa'adin watanni 6 har zuwa tsakiyar wannan shekara a gabanin su karkar ficewar. Da yake magana da manema labarai a cibiyar hukumar gudanarwa na ƙungiyar ta ECOWAS, shugaban hukumar ECOWAS Omar Aliyu Ture ya ce har yanzu akwai sauran fata na ganin ƙasashen sun dawo idan har aka ci gaba da tattaunawa da su ta hanyar diflomasiyya. Shugaban ya ce yana da buƙatar samun cikakken lokaci na tattauna batun ficewar ƙasashen uku a cikin hanzari. Kana kuma ƙasashen a yanzu wato ba su taƙaita zirga-zirga na amincewa da ci gaba da karɓar fasfo na al'ummomin AES ɗin ba duk da ficewar da suka yi daga yankin, wato daga ƙungiyar yankin. A ranar 28 ga watan Janairun bara ne dai ƙasashen suka sanar da janyewarsu. Sai dai ƙa'idodin da ƙungiyar ta shaɗa ko ta sharɗanta na nuna cewa ficewar za ta tabbata ne a ranar yau 29 ga wannan wata, wato shekara guda kenan bayan sanar da matakin. Akalla mutane 100 ne suka mutu, wasu da dama ko suka jikkata sakamakon artabu da 'yan tawayen M23 ko M23 da dakarun gwamnatin Congo suke yi a yankin Goma na gabashi. Rahotanni sun ce mayaƙan da ke samun tallafin dakarun Rwanda na riƙe da galibin babban birnin lardin Kivu ta arewacin bayan da suka fatattaki dakarun gwamnati. Akwai alamun cewa jama'a da dama sun fara fita a wannan Laraba a daidai lokacin da ake dakon jawabin shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi, wanda yake shirin yi wa al'ummar ƙasar akan rikicin na Goma, wanda Rwanda take ba su dama na karɓe iko. Kinshasa da Kigali dai sun ƙi yin tozali da juna domin warware kullin duk da kiraye-kirayen da duniya ke yi musu bayan tarnikewar rikici. Ita dai Kinshasa na zargin Rwanda da ƙoƙarin mamaye ɗimbin tattalin arzikin da Allah ya albarkaci yankin Goma ne ta hanyar amfani da 'yan tawayen M23 da tallafa musu da makamai. Nan ko gwamnatin Amurka ce ta sanar da kwashe ɗaukacin 'yan ƙasarta da ke aiki a jamhuriyar demokaradiyyar Congo kwanaki bayan wani gagarumin gangami na nuna rashin jin daɗi da 'yan ƙasar jamhuriyar ta Congo suka a Kinshasa, wanda ya farwa wasu ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare ciki har da na Amurkar. Amurka ta ce ta kwashe ma'aikatan ta ne da iyalansu sakamakon rincaɓewar tsaro da bunƙasar rikici a ƙasar ta Congo, wanda har yanzu rikici ya ƙasa warwarewa. Ana sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya caccaki yunƙurin ƙulla ƙawancen siyasa da jam'iyyar adawa ta 'yan mazan jiya ta CDU ke shirin yi da takwararta ta masu kyamar baƙi Alternative für Deutschland AfD a zaɓen gabanin wa'adi da ke tafi a watan gobe. Mr. Scholz ya bayyana cewa ƙulla irin wannan ƙawance kan batun baƙin haure da jam'iyyun adawar biyu ke son yi a tsakaninsu wani batu ne wanda ya shafi caccakar demokaradiyya. Tun bayan yaƙin duniya na biyu, jam'iyyun siyasar Jamus masu rajin kare demokaradiyya na samun maslaha da junansu a majalisar dokoki, saboda hakan ma dai ba za mu taɓa cin abinci a cikin wato akushi guda ba da masu tsananin baƙi, wato tsananin kyamar baƙi, a cewar Scholz. Shi dai Olaf Scholz na jam'iyyar SPD da ƙawancen mulkin ta ya ruguje na zargin ɗan takarar CDU da CSU Friedrich Merz da yunƙurin yi wa mahalarta, wato da yunƙurin yi wa maslahar ta cimma da yunƙurin yi wa maslahar da ke ake cimma tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar ne karan tsaye don lashe zaɓen da ke tafe. Jam'iyyar CDU da CSU sun gabatar da wani sabon ƙuduri da ke shirin dakatar da duk wani bakin hauren ko bakon hauren da ke shirin shigowa ƙasar ba kan ka'ida ba, matakin da ta ne jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi ta amince da shi. Isra'ila ta bayyana cewa Hamas za ta sako Ƙarin mutane takwas daga cikin waɗanda ke wato ake garkuwa da su watanni 15 da suka gabata a zirin Gaza. Ofishin jakadan wato ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu ya sanar da hakan a wannan Laraba, inda ya ce 'yan Thailand biyar da Isra'ilawa uku mata da maza na daga cikin waɗanda Hamas ɗin ta bayyana cewa za ta sako su. Tun ma dai Isra'ila ta bayyana sunayen waɗanda za a saƙon tare da sahalewar iyalansa cewar sanarwar. Wannan lamarin na zuwa daidai lokacin da Hamas ta sanar da cewa matakan da Isra'ila ke ɗauka na takaita shigar da kayayyakin agaji a zirin Gaza ka iya yin kafar ungulu a yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da suka cimma a tsakaninsu a tsakiyar wannan wata. To labaran duniyar kenan, Fauzi, ya gare ki.
To an gaishe ka Abdullahi Mamman Amadu daga fassara ka kuma garanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa buƙatar shugaban Amurka Donald Trump na mayar da al'ummar zirin Gaza zuwa wasu ƙasashen Larabawa na ci gaba da shan suka. A fagen wasanni kuwa, masu sharhi na ci gaba da yin fashin baki ne bayan kammala rarraba tawagogin da za su fafata a gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON. Muna tafa da shirye-shiryen taɓa kalashi da mutum da duniyarsa. Amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau. To a yayin da ƙasashen IAS da suka haɗar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO a hukumance. Ana ci gaba da aza ayar tambaya kan makomar yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka bayan raba gari da waɗannan ɓangarorin biyu suka yi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ko a watan Agustan bara dai, ƙasashen tarayyar Najeriya da yarsu ta Nijar sun kau da kai bisa bambanci, sai kuma rattaba hannu bisa wata yarjejeniyar tsaro da kariya tsakanin sojojinsu. Tun kafin nan dai dama Najeriya da Nijar da yawarsu ta Mali na taka muhimmiyar rawa cikin rundunar haɗa gwiwar tafkin Chadi da ke yakar ƙungiyoyin ta'adda a ɗaukacin yankin Sahel. To sai dai kuma ana ci gaba da nuna damuwa bisa makomar ta tsaro sakamakon ficewa ta ƙasashe na ƙawancen yankin Sahel da ke zama na kan gaba cikin batun tsaron tsakanin al'umma. Mafi yawa na makaman da ke kakkawa a cikin ƙasashen ECOWAS 15 dai na samun hanyar ne cikin ƙasashen guda uku. Manir Faragar ke da na bin diddigin batun tsaro a sashen arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Ya ishe ka misali, yau kwana 2 kenan da aka shigo da makamai daga jamhuriyar Nijar, suka biyo suka shigo ta Sabon Birni, suka shigo ta Shinkafi, sai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara aka kama waɗannan makaman. Shekara 2, 3 an samu sauƙi shigo da makamai saboda akwai haɗin gwiwa tsakanin jami'an Najeriya da na Nijar, maimakon a ɓangare ɗaya kawai shi yake yi, shi ya sa makaman suka yi ƙaranci, amma yanzu ka iya cewa abun abu ɗaya yake.
Tun dai ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin suka ayyana ane su ta kafa wata sabuwar na tsaro mai ƙarfin soja 5,000 domin tunkara masu ta'addar yankin Sahel. A wani abu da ke nuna alamu na gaban kai da kila ma janyewa daga haɗa kai da ragowa ta ƙasashen ECOWAS. Dr. Kabiru Adamu dai yana zaman shugaba na kamfanin Beacon Consult da ke nazari cikin batun tsaro a yankin Sahel. Kuma ya ce ana da buƙata ta hankali da nufin nemo wani hankalin da ke cikin dawa a halin yanzu.
Abun da yake zahiri ga dukkan ƙasashen su lura da shi shine fa waɗannan 'yan bindigan da 'yan ta'adda ba jira suke yi ba. Suna nan za su ci gaba da abin da ajiye siyasa gefe, a zo a haɗa kai a tunkari abin da yake wajibi, wato haɗa kai a ɓangaren tsaro kenan. Baya ga haka, dole ne a yi la'akari da siyasar duniya. Kaga misali ƙasar Rasha da ƙasar Amerika da ƙasar Sin da dai ga sunan ƙasashe na duniya waɗanda suke da faɗa a yankin, to dukkan suna da nasu muradai. To ƙasashen nan na Nijar, Nigeria, Mali, Burkina Faso su saka kishin ƙasashensu a gaba, su haɗa kawunansu.
Talauci da kila ma dawowa daga rakiyar 'yan mulki ne dai ke tura ɗan ruwa na matasa ya zuwa hannu na ƙungiyoyin na ta'adda da suka ɗauki lokaci suna ta rayuwa irin ta dashi mai rai guda tara. To sai dai kuma duk da faraka ta siyasa, masu mulkin jama'a walau cikin ƙasashen Sahel ko kuma can cikin ƙasashen ECOWAS na iya fifita tsaro da zama na lafiyar al'umma bisa bakar siyasar yanzu, a tunanin Dr. Kabir Sufi da ke zama ƙwararre a siyasar yankin.
Ko da babu jituwa a ƙungiyance, to.
To kuma wannan bai cika shafar harkar tsaro ba. Akan yi ƙoƙarin kaucewa ko da wata bambanci ya taso na ƙungiya a ƙungiyance, to akan yi ƙoƙarin kaucewa ya kasance a duba shi tsaron a fifita shi maimakon a ce harkar ƙungiya ta sa an wofantar da tsaro ɗin. Za a iya ci gaba da mutunta juna kuma za a iya ci gaba da ƙoƙarin samar da tsaro a yanki ko da babu ƙungiya ɗin, ko da an samu farraƙa ta waccan ƙungiyar, saboda mahimmancin tsaro ga shi yanki ɗin.
Sannu a hankali da ayyukan na Lakurawa da kirawa na ƙungiyar ta Boko ta haramun ya saka ɗaukacin yammacin Afirka na zama na kan gaba cikin batun ta'adda a nahiyar Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a Maraɗi da ke zama cibiyar kasuwancin ƙasar ana ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba a rana ta farko bayan da ƙasashen AES suka raba gari da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Wakilinmu na Maraɗin Salisu Kaka ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan kasuwa da ma direbobi kan halin da ake ciki.
To a dai wannan rana da ke zama rana ta farko ta ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS a birnin Maraɗi da ke zaman cibiyar kasuwancin ƙasar, harkokin yau da kullum irin su suhuri da mahada-hada sun gudana ba tare da wani sauyi na zahiri ba. Direbobi dai sun shigo daga Najeriya ɗauke da fasinjoji, yayin da masu shiga Najeriya ma suka shiga ba tare da wata matsala ta zahiri ba. Cewar Usman Garba, shugaban ƙungiyar direbobi na layin Najeriya.
To abin da za mu cewa mu dai ga halin yanzu babu dai wata matsala, ba mu san abin da gaba za ta yi ba. Dama magana ce ta takarda, kuma dama akwai ta. Duk wanda zai tafiya in shi na da takardar shi, shi kan kanshi ya fi jin daɗi da a ce baya da ita ana tsangwama shi bisa hanya.
To daga ɓangaren 'yan canjin naira da masu aika sakonnin kuɗi na POS, nan ma kawo yanzu komi na tahiya salin alin, kamar yadda Muhammad Sabiu Sani, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar MPOS ta jihar Maraɗi, ya bayyana ma DW.
Wannan bai kawo mana cikas ba ko ya kawo mana wani saɓani, dan ma alaƙar mu da Najeriya ba ECOWAS ba ce ta haɗa ta. Ba abin da ya canza, mutane suna shigowa su yi canji, mu tura musu ya tafi lahiya lau, kuma mu ma mutanenmu suna shiga.
To ko dai a fannin kasuwanci ma kawo yanzu bata sauya zane ba, ana nan dai kamar yadda ake, ba wuya ba daɗi, saboda matsaloli na rashin kuɗi a hannun jama'a da kuma matsin tattalin arziki wanda kuma yake zama ruwan dare gama duniya. DW ta jiyo ra'ayoyin sauran direbobi da ma 'yan canji kan irin yadda suka wayi gari a wannan rana ta farko ta ficewa daga cikin sai dai yawo.
Sunana Abdul, direba ne ni na Maradi. To mu wallahi wajen mu ba wani holgaba. Menene holgaba? Kawai ka tanadi takardar da na iyaka da iyaka da aka ce ai. Kuma dama takardar iyaka ai akwai ta ko ina an santa. To mu a kullum muna ma Najeriya da Nijar fatan alheri, Allah ya sabkar mana da alheri.
Sunana Shukurana Ibrahim Garba. Ɗan kasuwa canji ne da ke nan Maraɗi bakin kasuwa. Duk da yanayin kasuwa ne ba a cewa komi gaskiya, tsakanin jiya da yau mun ɗan ga canji yanayi na kasuwa dai haka. Duk da dai kasuwa ne Allah ke kawo ta, amma dai an ɗan samu canji sakamakon mutanen da ke shiga Najeriya ba su shiga, kuma wanda ke shigowa dalilin matsalolin da ake samu na bakin bodan nan dalilin su ne wa'yansu ba su shiga, wa'yansu ba su, tunda mu masu canji ne na cinakanyan naira da sefa, kuma sai an saye sannan ake tsallakawa ƙasa kenan, kaga dole ne mu dan samu tangarɗa ko yaya ne.
Suna Dauda Ali Mai Gida, tuƙi ne na sana'ata daga Maradi zuwa Katsina, Magama, Jibiya har Kano in Allah yarda. Ka san ai aikin mu namu ɗin nan akwai kalubali da ya a cikin alamun wannan tahiya, mun ga alamu akwai adalci.
Can kan iyaka shigowa ba wani matsala ba ko?
Eh, don ai nan ne muke dan samun matsaloli.
To Hausawa dai suka ce wai ba a barin gari a kwashe lahiya. Abin jira dai a gani shine tasirin da fitar za ta yi nan gaba kaɗan cikin al'amuran yau da kullum na jama'a. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu da muka muku tanadi a wannan zangon. To idan muka koma Najeriya, an fara taron kwanaki 3 na gwamnonin jihohin ƙasashen da ke gabar tafkin Chadi domin tattauna matsalolin da ke addabar wannan yanki da nufin samar da mafita kan kalubalen tsaro da ƙarancin abinci da ma ɗumamar yanayi. Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Manufar wannan taro shine yin bitar matakai da ake ɗauka na magance matsalolin tsaro da ƙarancin abinci da sauran matsaloli da ke addabar yankin. Mataimakin shugaban Najeriya, Sanata Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu a wannan taro, ya ce dole ne a tono tushen abubuwan da suka haifar da matsalolin da ke addabar yankin, a magance su kafin a iya samun sauƙin halin da ake ciki.
Our response to these threats must be multifaceted.
Ya ce ya zama dole mu duba wannan matsaloli daga fuskoki da dama, yayin da ba za mu yi watsi da matakai da sojoji ke ɗauka na yakar 'yan ta'adda ba, dole ne kuma mu bi sawunsu da wasu dabaru wanda za su gano mana tushen matsalolin tsaro da yake damunmu da kuma rashin samar da damammaki ga matasa maza da mata. Matukar za mu ba su dama, wannan hauka da ake yi na Boko Haram ko na ISWAP zai zama tarihi.
This madness of Boko Haram, of ISWAP, will evaporate.
Yanzu haka ƙwararru a fannoni daban-daban na ci gaba da yin muhawara kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron da haɓaka noma da kiwo da ma yadda za a mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu game da samar da hanyoyin ayyukan yi ga matasa. Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, ya ce dole sai an nemi haɗin kai tsakanin ƙasashen kafin a iya magance matsalolinsu.
Su wannan mutane da suke tada zamna tsaye a cikin wannan jahohi namu suna zamne ne a cikin tafkin Lake Chad, ko kuma wasunsu suna zamne a wani yanki na ƙasashen da suke makwabtaka da mu. Don haka mu kaɗai ba mu iya shayo kan matsala abin, dole sai mun gama da makwabtanmu.
Wannan dai shine karo na biyar da aka gudanar da irin wannan taro na gwamnoni da masu ruwa da tsaki a harkokin kula da tafkin Chadi. Na kuma tambayi Ambasada Nuhu Mamman, babban sakataren hukumar kula da tafkin Chadin, ko an iya samun nasara daga lokacin da aka fara wannan taro zuwa yanzu, sai ya ce.
An ci nasara ƙwarai da gaske, domin kaga gwamnonin nan da suka taru sun fahimci juna. Dama ma'anar wannan taro shine a samu fahimta tsakanin gwamnoni da ke cikin kasashenmu inda Boko Haram suka addaba, duka su samu haɗin kai tsakanin su, yadda in ma wani abu ya faru nan wurin, mutum na iya ɗaukar waya ya buga ma ɗan uwan shi da ke ko Niger ko Chad, a yi magana a ciwo kan matsala in ma matsala ce.
Talakawan wannan yankin da suka halarci taron kamar Alhaji Chariya Gambo daga karamar hukumar Malam Fatori suna fatan samo bakin zaren warware matsaloli da suke ciki domin rayuwarsu ta koma yadda take a baya.
Ina yara ƙananan nan za su samu wai drum, bindiga, bom, ina za su samu in ba da daurin dindi wayansu ba? Saboda haka a samu me ya kawo wannan, me an yi ne za a samu zaman lafiya, talakawa mu za su samu noma din, talakawa mu za su samu koma garinsu.
Ana sa ran fitar da sanarwar manema labarai a ƙarshen wannan taro na kwanaki 3 domin sanar da matsaya da aka samu na yadda gwamnatocin waɗannan ƙasashe, wato Najeriya da Jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chadi, za su dunkule waje ɗaya domin yaƙar matsalolin da bakin gaɓar tafkin Chadi yake ciki. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai Ghana, inda wani mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ya amai ya lashe bayan da ya zargi kwamitin tantance ministoci na majalisar dokokin ƙasar da amsar na goro, zargin da ya tilasta ɗage zaman majalisar, wato bayan da aka buƙaci ya bayyana a gabanta a ranar Laraba mai zuwa. Daga Ghana, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da ƙarin bayani.
Mr. Chairman, I crave your indulgence for context and clarity.
Nan dai muryar Oliver kenan inda yake roƙon shugaban kwamitin na ya samu damar fahimtarwa a bisa muhallin da ya wallafa maganar a shafinsa na sada zumunta.
Oliver Barker-Vormawor, are you going to do justification or you want to render an apology?
Sai dai shugaban kwamitin shi ma ya hau teburin naƙi da buƙatar aikata abin da ya dace a tashi a maimakon kwan gaba kwan baya. Sau biyu ne aka wallafa zargin a shafin sada zumunta, na farko a ranar 24, na biyu a ranar 25 ga watan Janairu nan, wanda ya amince da cewa shine ya wallafa kuma ya yaduwan wutan daji a shafukan sada zumunta a ƙasar. Shin waɗanda ake tantancewar ba su da cancanta ne da zai ingiza bayar da na goro domin tsallakewa salin alin? Murtala Muhammad, zababben ministan muhalli, kimiyya da fasaha da ke kan layin fuskantar kwamitin, ya yi jawabi.
I am going to be vetted, inshallah. Nobody has asked me to bring any money.
Ya ce insha Allahu ina kan hanyar a tantance ni, kuma babu wanda ya buƙaci ko kwabo daga gare ni. Kuma a wani dalilin ma idan ba ni da abin boyo? In an tambaya ka mayar, idan baka sani ba dama za ka yi aiki ne tare da ƙwararru. Gargada ce ta rayuwa na samun ƙaruwa a cikin tafiyar yau da kullum.
Ban ga dalilin da zai sanya wani ya miƙa na goro ba, don haka nake ganin wannan zargi ne mai ƙarfi sosai.
And for me, that is a serious allegation.
Sai dai a bisa ƙarfin zargin nema Ibrahim Khalilullah, editan mujallar Eco Africa da ke fafutukar yaƙi da rashawa a Ghana, yi tsokaci.
Akwai buƙatar da ya shigar da ƙararsa a gaban kwamitin, sai ya ba su lokaci, in ba su ɗauki mataki ba sai ya fito waje. Amma ba za ka zo kan kafan sadarwa ba ka zo ka yi magana kawai yadda kake so na cewa sun karɓi kuɗi ko suna cin hanci da rashawa kafin su tabbatar da wani minista ba aka bi ba. Idan bai iya ya ba da shaida ko guda ɗaya ba, akwai buƙatar a ja kunnensa.
To amma shin janyewar zai canja ko kuwa ba zai canja wani abu ba? Suhail Abdulmumin ɗan asali kan lamuran dukkanin ɓangarori na yau da kullum a Ghana.